Hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas. Za mu taƙaice saboda suna da tsayi, za mu ciro abin da a taƙaice sai mu karanta. Wato hadisi ne ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Kun gane ko? Ya ce شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a wannan masallaci mai albarka na kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A yau muna 12 ga watan Jimada al'akhirah, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, kamar yadda aka saba ake gabatar da shi tsakanin magariba zuwa isha. A yau kuma wannan shine darasi na 21 da muke yi na mako-mako. Wannan shine zamanmu na 21 kenan, darasi na 21, wanda kuma shine darasi na 19 cikin Suratul Baqara da muke cikinta. A wancan sati, idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta wato 93 ko? Yau kuma in Allah yadda za mu tashi farkon aya ta 94. Mai Allah subhanahu wa ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul in kanat lakum ad-darul akhirah, ƙul ka ce da su ya Rasulallah, wato in kanat lakum ad-darul akhirah, har in ya kasance wato gidan lahira ko kuma ka ce aljanna wato taku ce kuku kadai, inda Allahi khalisa, wato taku ce kuku kadai, babu kowa banda ku, babu wanda zai shige ta, to fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa. Domin me yake sa a samu shiga aljanna? Shine a mutu a bar duniya ko a tafi gaban Allah. To in dai har ya kasance wato ikirarin ku cewa wato aljanna ta ku ce ku kadai, ku Yahudawa kenan. Wannan magana ana yin ta ne ga Yahudawa da suka ce wato aljanna tasu ce su su kadai, Allah ya yi ta ne don su, su ayan Allah ne ko suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Duka waɗannan burace-burace ne da ƙaryace-ƙaryace da suke yi. Shi ne Allah ya ba da ƙa'ida. To idan har kun ce wato aljanna ta ku ce kuku kaɗai, ba mai shigar ta sai ku, min dunin nasi, koma bayan wani mutane, wato ku kaɗai ne, kama za'amtum, kamar yadda kuke rayawa, to fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa mana, ku ce Allah kashe mu mu tafi aljanna, ko ba haka ba? In kuntum sadiqin, in har kun kasance da gaske kuke. A gani a Allah subhanahu wata'ala ya ce, Alaramma ƙara mana ayar sai mu haɗa mu bayani.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Na'am.
والله عليم بالظالمين.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce walan yatamannahu abadan, ya ce ba za su taɓa wato yin burin wannan, ai ba za su taɓa burin wato yin mutuwa ba, ba za su taɓa burin su mutu ba har abada. Abadan, Allah ya ƙara kawo ta akidi, wato har abada ba za su taɓa yin burin su mutu ba su Yahudawa. Shine walan yatamannahu abadan, damir ya'udu ila al-maut. Kun gane ko? Ai walan yatamannahu al-maut abadan, kenan ba za su taɓa yin burin su mutu ba har abada. Kun gane ko? Bima qaddamat aydihim, saboda me? Saboda abin da suka gabatar suka aikata da hannuwansu. Kun gane ko? Bima qaddamat aydihim ai bima kasabat aydihim, saboda abubuwan da hannayensu suka aikata. Kun gane ko? Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin, lalle Allah masani ne dangane da waɗanda suke azzalumai, wato wanda suke kafirai suka ƙetare iyaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan ayoyi guda biyu suna ƙara fassara mana aikin Yahudawa. Can in ba ku manta ba, a kwanakin baya mun karanta aya da take cewa a ba komai ba ne ba Yahudawa suke bi sai me? Illa amaniya ko? Wa inhum illa yadhunnu. Mai Allah subhanahu wataala yake cewa? Ce fa walil lil ladina yaktubuna kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. To haka Allah subhanahu wataala sannan ya ce su Yahudawa wato bayan kirkire-kirkire da rubuta abin da ba Allah ba ne ya faɗa su ce Allah ne ya faɗa, to haka nan sun kasance wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitab. Kun gane ko? Daga cikin su akwai ummiye wanda bai san karatu ba, bai san littafi ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. La ya'lamuna alkitaba illa amaniya, bai san komai ba sai borace-boracen zuciya ko ƙaryace-ƙaryace. Kun gane ko? Su faɗi ƙarya su ƙirƙire ta su jingina ma Allah subhanahu wataala. Illa amaniya wa inhum illa yazunnun, kuma ba komai suke aikatawa ba ko suke ƙudurcewa sai zato. To wannan yana daga cikin amaniya ɗin. Kun gane ko? Wannan yana daga cikin gorace-goracensu ko ƙaryace-ƙaryacensu. Suka ce gidan lahira su kaɗai dan wato aljanna dan su kaɗai Allah ya yi ta, su kaɗai ne za su shiga, wanda ba Yahude ba ba zai shiga aljanna ba. Kun gane ko? Suka ce su ‘ya'yan Allah ne. Duk yana daga cikin gorace-gorace. Suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ‘ya'yan Allah ne kuma masoyan Allah ne. Kun gane ko? Sannan suka ce me? Suka ce kuma a wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in, suka ce nasara ba akan komai suke na gaskiya ba. Su ma nasara suka ce ba akan komai Yahuda suke akan gaskiya ba. Kun gane ko? Sannan suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai su. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahuda suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahude. Nasara suka ce babu mai shiga aljanna sai ba nasare. To shine Allah a nan yake bayyana mana, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, har idan kun kasance cewa lalle ita gidan, wato gidan aljanna ya kasance wato a gurin Allah ku kadai ya tanada don ku, khalisatan min duni nas, wato a kan ku take, wato qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas kenan. Ka ce da su ya Rasulullah, wato har idan gidan aljanna ya kasance an keɓance shi ne don ku kawai ku Yahudawa, koma bayan sauran mutane, wasu mutane banda ku jinsinku na Yahudawa babu wanda zai shiga sai ku kaɗai, to fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa. Me ke sa a je gaban Allah har a yi sakamako a shiga aljanna? Mutuwa ko? To me amfanin zama a duniyar? Me ce a duniyar? Ku yi burin mutuwa in dai har da gaske, in kuntum sadiqin, in har kun kasance da gaske kuke, in dai har da'awar da kuka yi gidan aljanna na ta ku ce ku kadai, to in ku yi burin mutuwa in kuntum sadiqin, in har kun kasance wato kuna da gaskiya akan maganar da kuka faɗa. Kun gane ko? To amma da yake maganar ƙarya ce, shi yasa Allah ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba har abada. Kun gane ko? Saboda abin da suka faɗa ƙarya ce ba gaskiya ba ne ba. Kun gane ko? Allah ya ce Saboda ne bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta aikata. Me yasa Allah ya ce bima qaddamat aydihim, aka ware hannu? Saboda da yawa ana kawo a larabci wani sashi na yanki, kamar nan malaman balaga suka ce an faɗi wani yanki wanda yake mai mahimmanci a jikin ɗan adam, wanda ba zai yi wa aikata ɓarna ba ba tare da shi ba, domin hannu yana daga cikin abin da yake ba da gudunmawa wajen aikata ɓarna, ko ba haka ba? Amma dukkan jikinsu, saboda abin da suka aikata duka da jikinsu gabaki ɗaya, amma saboda hannu yana ba da gudunmawa babba, shi yasa aka ce bima kasabat au bima qaddamat aydihim. Amma duka aya tana ɗaukan bima kasabat ɗin, kun gane ko? Ai bima qaddamat, bima kasabat, abin da suka gabatar, ai abin da suka aikata, wato hannayensu ta aikata, ta gabatar kenan. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar. Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin, kuma Allah masani ne dangane da waɗanda suka kasance azzalumai, wato akan kafircinsu. Az-zulmu a nan bi ma'ana al-kufru, kun gane ko? Domin ya zo yana nuna da'awa ta kafirci, kuma yana magana akan kafirai, domin Yahuda ba su imani da Allah da manzansa ba, kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce Allahu alimun bizzalimin. Shine ma ya ce ai alkafirina fayujazihim, Allah zai sakanka musu. Anan akwai yar uwar wannan, wato aya ta qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Akwai irinta ko kuma yar uwarta naziriyarta a cikin suratul Juma'a ko? A can Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum. Kun gani aya Qur'ani shike fassara Alqur'ani. Dama mun ce Yahuda Allah yake magana, to qarara gashi a cikin suratul Juma'a Allah ya ce qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas. Ya Rasulullah, ka faɗa ga waɗannan Yahudawa, kun gane ko? Idan har ku kuna rayawa cewa ku waliyan Allah ne, wai kun ji Yahudawa ne suka cewa su auliya Allah ne, kun gane ko? Nan sun ce, can sun ce ba mai shiga aljanna sai su, ko ba haka ba? Nan kuma suka ce su waliyan Allah ne. To rayawa shi yasa in za'amtum aka kawo shi da siga ta a nuna magana ba ta gaskiya ba ce ba, kun gane ko? Kamar yadda ya kawo can yake cewa za'amal ladhina kafaru allan yub'athu, kafirai suna raya cewa ba za a tashi alkiyama ko kuma ba za a mutu ba bayan an tashi. Sai Allah ya ce qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir. To kaga a nan ma sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi cewa wato tunda kun raya kun ce ku waliyan Allah ne, abin da wali yake nufi masoyan Allah, majibancin Allah, su masoya Allah ne kuma Allah yana son su, shine ma'anar walitaka, ka so Allah, Allah ya so ka. Kaga kenan duk wanda yake son Allah wali ne, sai dai walitaka matsayi matsayi ce ko gwargwadon imaninka da Allah subhanahu wata'ala, gwargwadon matsayin walitaka ka tsakaninka da Allah. Domin Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kenan shine sharadin masu imani kuma masu takawa, masu tsoron Allah su ne masu takawa. Kenan idan har mutum yana jin tsoron Allah, yana wato yana jin tsoron Allah kuma yana son Allah, yana bin umarnin Allah, to wannan waliyin Allah ne. Sai dai daman a wajen ibada bayan Allah wani yana saman wani, wani yana saman wani, ko ba haka ba? To wannan shine. To a nan sai suka yi da'awar walitaka, kun gane ko? Sai Allah ya ce lillahi min dunin nasu, nan ma suka ce su ko Allah ya ce koma bayan mutane fatamannawul mauta, sai Allah ya ce to ku yi burin mutuwa nan. Yadda aka ce a can su yi burin mutuwa, nan ma da suke da'awar walitaka sai aka ce su yi burin mutuwa. Kun gane ko? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce wala yatamannawnahu, a nan sai aka ƙara nunu, ko ba haka ba? Can an ce walan yatamannahu ko? Nan an ƙara nunu aka ce wala yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba. Kun gane ko? Har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta gabatar. Kun gane ko? Wallahu alimun bil zalimin. Nan ma kuma Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin. Kaga Qur'ani shike fassara sashin sa. Kun gane ko? Sannan Allah subhanahu wataala ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kaga wannan yake nuna magana ƙarya ce. Ka ce da su wannan mutuwar da suke guje ma, ba sa santa, suna tsoronta, suna guje mata, to fa innahu mulaqikum, lalle za ta riske ku, tana nan tafi.
Ko shekara dubu nawa kai, tana nan za ta zo ta riske ka. Ka gaya musu za ta zo ta riske su. Fa innahu mulaqikum, da sannu za ta zo ta riske ku. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a dawo da ku zuwa ga masanin abin da yake ɓoye, ko ba haka ba? Allah kenan. Wash shahada, da kuma abin da yake halarce. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'lamun, sannan ya baku labari dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. In gane ko? Ya sanar da ku abin da kuka kasance ta'maluna, kuna aikatawa. Wannan kaga aya tana ƙara fassara wannan aya da muka karanta. To yanzu sai mu zo mas'ala ta biyu, ita ce mas'alar burin mutuwa. Shin ya halatta mutum ya yi burin mutuwa? Na Allah ya ce kuma a yi burin mutuwa. Ya za mu haɗa da sauran nassoshi, musamman hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake faɗa a ma'anar hadisi, la yatamanna yanna ahadukum al-maut, ko kada ɗayan ku ya sake yayi burin mutuwa, ko da rashin lafiya ce yake ciki, to yayi addu'a cewa Allah subhanahu wataala, idan ya kasance rayuwa ta ita ce mafi alkhairi, ya Allah ka rayar da ni, idan kuma koma zuwa gare ka ne mafi alkhairi gare ni, Allah ka karɓi rayuwata. Haka dai aka fi so. Amma kai burin mutuwa kai tsaye haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a cikin hadisi. To shi yasa a nan Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, shi ya tafi akan cewa aya ce wacce take da sauran malaman har zuwa sahabbai irin su Ibn Abbas, Allah ya masa rahama, sun tafi akan cewa aya tana nufin mubahala, kamar yadda cikin Suratul Nisa Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa ya kirawo Kiristoci ko a yi mubahala. Mubahala shine a zo a zauna, wato kamar yadda Allah yake cewa ku kirawo, bari mu karanto ayar cikin Suratul Nisa. Allah ya ce faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Wato ka ce da su, wato su kirawo wato danginsu da iyalansu, kun gane ko? Su kirawo ƴaƴayensu, mu ma kuma ku kirawo ƴaƴayenku, wato mu za mu kirawo ƴaƴanmu, kuma ku kirawo ƴaƴanku, kun gane ko? Mu kirawo matanmu, kuma ku kirawo matanku, kun gane ko? Sannan mu zo mu haɗu dukanmu gabaki ɗaya, mu zauna mu ce duk wanda yake maƙaryaci Allah ya tsine masa albarka. Wasu sun tafi akan wannan aya tana magana akan, amma ko ba ko abin nan, in muka duba wannan tana magana ne akan Kiristoci. Ali Imran daman da yawa ta tattauna akan Nasara ne, kun gane ko? Amma Suratul Baqara tana magana ne akan Kiristoci. To akwai saɓani na malamai, amma dai abin da zahiri yake nuna, kamar yadda Sheikh Uthaymin, Muhammad Salih Uthaymin ya fi tafiya akai, ya ce magana take akan mutuwa. Kun gane ko? Aya ƙarara ta nuna cewa su yi burin mutuwa, baya warware wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai a matsayinka na musulmi ba za ka yi burin mutuwa ba, tunda ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba ne ba? Ka yi fatan ka yi rayuwa mai kyau, ka yi aikin alkhairi, ko ba haka ba? Amma shi ko kafiri me yasa yake sanya rayu ya daɗe? Saboda ya fifita duniyar ne akan lahira. Da ya san kimar lahira, shi ma da ba zai fifita zaman duniya ba. Kun gane ko? To shi yasa kenan burin mutuwa, Usaimin ya tafi akan zahirin aya kenan su yi burin mutuwa. Wannan kuma shine ni ma kaina ya fi kwanciya akan wato fahimta ta, duk da cewa akwai manyan malamai kamar shi Ibn Kathir da sauran malamai sun tafi akan mubahala ake nufi, amma dai zahirin aya yana nuna mutuwa. Kamar yadda ni Allah ya sa na fahimci ayar, sai nake ganin su wa'ancan kafirai ne bai su imani da Allah ba. Shi yasa aka ce to tunda har sun yi waccan ƙarya sun ce aljanna ta su ce, to abin da ke sa a je aljanna menene? Mutuwa, a je a haɗu da Allah. To su ma su yi, wato su yi burin su mutu a tafi, wato su mutu a je gaban Allah su shiga aljanna, ko ba haka ba ne ba? Shi yasa a nan ruwaya ta Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wato ya isar mana wato daga manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa lau annal Yahuda tamannal maut lamatu, da Yahudawa sun yi burin mutuwan nan, sun sake abin da Allah ya ce a gaya musu su yi, da sun aikata, lamatu jami'a, da sun mutu ga baki ɗayansu. Kun gane ko? A ruwaya ya zo lamatu, ni ne na ƙara jami'a, wato da sun mutu.
Kun gane ko? A wata ruwaya har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa da babu wani bayahude da zai yi saura a Madina, duk sai sun mutu. Kun gane ko? To amma da yake sun san ba akan gaskiya ba suke ba, sai suka ƙi. Allah ya ba da shaida akan haka, ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba har abada. Da suna da gaskiya ko za su yi. Kun gane ko? Saboda mai bima qaddamat aydihim, ko saboda abin da hannayensu ta gabatar na aikin banza, na mummunan aiki, bal ma kafirci. Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin, lalle Allah wato masani ne dangane da abin da kafirai azzalumai suke aikatawa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Na'am.
والله بصير بما يعملون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tajidannahum, lalle zaka same su ahrasan nasi, su suka fi kwaɗayi cikin mutane, ala hayati, wato a bisa wata irin rayuwa. Kun gane ko? Ko kuma su rayu a nan duniya kenan. Wa minal ladhina ashraku, kuma haka nan su suka fi waɗanda suka zama mushrikai kafirai wato son rayuwar duniya. Allah ya ce yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana fata, yana ƙauna, yana son law yu'ammar alfa sanatin, da za a rayar da shi shekara 1000, da zai so haka. Mun gane ko? Cikin Yahudawa. Mun gane ko? Allah ya ce suna da son mutuwa. Yanan da law yu'ammar alfa sanatin, da za a rayar da su shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammara, hakan ba zai wato nesantar da su daga azaba ba, ko da an ba su shekara 1000 ɗin. Ba su shekara 1000 ba zai sanya su nisa daga azaba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kun gane ko? Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun, lalle Allah mai gani ne dangane da abin da suke aikata, yana sane, yana jiran su. Kun gane ko? Kun ga wannan aya tana ƙara nuna cewa dai Yahudawa ba su san mutuwa. Shi yasa Allah ya tinka ya tsaye musu da hujja, ya kalubalance su da abin da ba za su iya ba. Kun gane ko? Domin da gaskiya ne cewa aljanna tasu ce, da an mutu fa sai aljannan nan. Allah ya ce to ku yi burin mutuwa. Allah ya ce su yi burin mutuwa, ba za su yi ba. To shi yasa sai Allah ya ce to tun da haka ne ba za su taɓa yi ba, sai yake so ya nuna mana ya suke da duniya, meye matsayinta a gurinsu, ya take a cikin zukatansu. Shine Allah ce lalle wala tajidannahum, lalle zaka same su, su Yahudawa, ahrasan nas. Kaga ismu tafdil ko kuma a ce fi'il an kawo shi sigatu tafdil, wato ahras. Ai akwai alharis ko mai kwaɗayi, to ahrasun nas, ahrasan nas su ne suka fi zama mafi kwaɗayin wato a cikin mutane. Dukkan ai da Yahudawa da mushrikan da mu sauran al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan mu ba duka mutane ba ne ba. To su ahrasan nasi ala hayati, su suka fi kowa son rayuwa. Malam Imam abin nan Sheikh Muhammad Mahmud Gumi, Sheikh Mahmud Abubakar Gumi, na gani a cikin tafsiri da ya zo nan gurin sai yake cewa me yasa Allah ya kawo shi ala hayati a nakira? Ya ce abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi da siga ta nakira na wato don ya nuna maka suna neman duk yadda za su rayu akan gaskiya ne ko rashin gaskiya ne. Shi yasa ya kawo ta nakira, wato akan da'a ga Allah ne, akan saba ma Allah ne, su dai su rayu a duniya. Ala hayati, suna son wato rayuwa wato a cikin duniya fiye da dukkanin wato mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a ban ƙasa. Wa min allazina ashraku, kai har sun ma fi waɗanda suka yi shirka ga Allah. Su waye mushrikai? Su ma ba ai kafirai ne, ba su imani da manzon Allah. To duk yadda mushrikai suke son rayuwar duniya, to ba su kai Yahudawa ba son su rayu a duniya. Shi yasa Allah ya ce wa min allazina ashraku, haka nan su suka fi waɗanda suka yi shirka, suka kafirce ma Allah, suke yin shirka da Allah, wato son rayuwa a duniyan nan, wato ba su son mutuwa. Shine Allah ya ba mu Wato misali ya ce wadda ahaduhum law yu'ammaru alf sanati, ɗaya daga cikin su na so wato da dai za a rayar da shi tsawon shekara 1000. Malam, shekara 1000 fa, ko shekara 100 Allah ya baka, ai ka azabtu. Daga ka kai shekara 100 jiki ya bar daɗi, komai baya da daɗi, so kake ka tafi ka huta. To shekara har 1000, kuma shekara 1000 a gurin Allah, duk shekara, duk kwana, duk yini ɗaya a gurin Allah kamar shekara 1000 ne. A irin shekarun shekara wani ɗaya, wa inda yaumin inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udu.
وإن يوما وإن يوما.
Wato yini guda a gurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne. To idan Allah ya ba su wannan, a bar shi ma, to irin tamu ta duniya, irin tamu shekara 1000 a duniya, wani irin daɗi za ka ji? To su a haka suke. Ko yanzu in ka tafi sai ga mutum ya kashe shekara 90 da wani abu, 100 ba kaɗan, amma ya je ana gyara mai haƙori, wai ya ɗan daidaitu, ya gyara, ya yi waye, ko ya je ya ce a ɗan kankare mai, duka dan menene? San rayuwar duniya ne. Wata fata a ɗan tashe ta, ta ɗan mokaɗe, a ɗan buɗa ta, ko ba haka ba, a dawo saurayi. Wannan duk son duniya ne, haka suke. To Allah subhanahu wataala ya ce ɗaya daga cikin ɗayansu wato za ka same shi yana son wato da zai samu Allah ya bashi shekara 1000 a duniya, shi dai yana so. In gane ko? Lauya ammar alfa sanatin, da dai za a bashi wato ya bar a bashi ya rayu wato ya shekara 1000. In gane ko? Allah ya ce to duk da haka da za a bashi shekara 1000n ko ma a ƙara mai fiye da 1000n. Kun gane ko? Wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Kun gane ko? Hakan ba zai sa a nesantar da shi daga wato zuwa ga azaba Allah ba. Kun gane ko? Hakan ba zai wato nesantar da shi min al'azabi ba, wato an yu'ammar, ko da an wato bashi wannan tsawon shekaru ɗin. Allah ya ce to wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne dangane da abin da suke aikata. Duk abin da suke aikatawa na kafirci wanda yake ba daidai ba, wanda Allah ya hana, Allah yana kallon su, kuma za su je su haɗu da Allah subhanahu wataala. Idan mutum ya aikata abin da yake alkhairi ne, ya ga alkhairi; wanda ya aikata abin da yake sharri ne kuma ya ga sharri. To a nan abin da nake so in mana bayani, me yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku? Kun gane ko? Wato zaka same su, wato su suka fi son rayuwar duniya cikin mutane. Kun gane ko? Sai kuma aka ce wato minan nas walal ladhina ko wa minan lazina, afwan, wa minan lazina ashraku.
ومن الذين أشركوا.
Sai kuma aka ce har ma waɗanda suka yi shirka, wanda suke kafirce ma Allah, wanda suke aikata shirka. To su waɗanda suke aikata shirka ba sa cikin nas?
نعم.
Su ma suna cikin nas.
نعم.
Me hikima ta Ubangiji subhanahu wataala? Ka san Allah subhanahu wataala duk kalmar da ya ka a cikin Alkur'ani ba ta zama ka ce maimaici, sai dai tana da wata fa'ida, ko dai ka gano ko baka gano ba. To bari mu karanta a nan. Malam yake cewa a nan wato As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajubataha na Sheikh Muhammad bin Abi Bakr bin Abdul Qadir Ar-Razi ya kawo wato a cikin shubuhoyi da ake iya a kawo a ce, ko kuma ayoyi waɗanda suke da wahalar fahimta, ya kawo tambaya sai ba da amsa. Kun gane ko?
نعم.
Yake cewa fa'in ƙila, idan aka ce ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wala tajidannahum ahrasan nasi. Kun gane ko? Za ka samu su Yahudawa su suka fi kwaɗayi dangane a cikin mutane, su suka fi kwaɗaituwa ala hayatin, a bisa rayuwa, san rayuwa. Kun gane ko? Wa minal ladhina asharku, haka nan kuma su ne suka fi waɗanda suka kasance suna yin shirka, kafirai mushrikai wanda suke bautar gumaka, su suka fi su san rayuwa. Kun gane ko? A nan gidan duniya. Kun gane ko?
نعم.
Ma sai ya ce to ma fa'idatu qawluhu ta'ala wa minal ladhina ashraku. Me wato fa'idar da yasa Allah ya ce wa minal ladhina ashraku? Yadullu ala anna Allah ta'ala, kun gane ko? Afwan, kafin nan ya ce wa hum min jumlatin nas, su wa'annan wa minal ladhina ashraku suna cikin jumla, suna cikin tawaga ta minan mutane, ko ba haka ba? Suna cikin annas, ko mushrikai ba mutane ba ne ba?
Aljanu ne?
Ah.
Suna cikin mutane.
Na'am.
To shine sai mala ya ce menene fa'ida haka? Sai ya ba da amsa ce ƙulna, sai mu ce inna ma khassu bizikri ba'da al-umum. Kun gane ko?
Na'am.
Cewa kadai Allah ya keɓance su da ambato bayan an kawo am, an ce minan, wato za a sami wato su Yahudawa su ne mafiya kwaɗayi cikin mutane son rayuwa. Wato Allah ya kawo ya keɓance kuma wa minal ladina ashraku. Allah ya yi wannan keɓancewan ne bayan an kawo am, aka kawo kuma allazi minal ladina ashraku. Yace li'anna hirsuhum ala hayati ashad, ala alhayati ashad. Kun gane ko? Li'anna hirsuhum ala alhayat ashad, domin wato kwaɗayinsu akan rayuwa su mushrikai ya fi tsanani. Sun fi a cikin mutane da Allah ya halitta shi, mushrikai suna cikin waɗanda suka fi son su rayu a nan duniya. Ai kowa baya son mutuwa ko? Ko imaninka kana so Allah da ya jinkirta maka ka yi wani aikin alkhairi, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Ba dai a so ka zurfafa ka sai ka kai shekara 100, sittuna au saba'una ɗin nan, ko kana da hankali, hankali bai bushe ba, kana ta bautar Allah, kar ka zo lokacin da zaka rikici. To shi yasa Allah dan ya nuna mana menene yasa wato Allah ya ce wa minal ladina ashraku. To domin su kansu mushrikai suna da burin suna da son wato rayuwar. To har ma su mushrikai, me ke nuna mushrikai suna son rayuwa? Allah ya ce me? Za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Su saboda son rayuwa ta suka yi ba a ma, ba za ma a tashi ba a mutu. To shi yasa suka ƙaryata alba'th din. Sun ƙaryata ba mutuwa bayan me? Rayuwa bayan mutuwa. Shi yasa ma suke ƙaryata mutuwa. Kun gane ko? Domin wanda ya ƙaryata rayuwa bayan mutuwa, ai har mutuwar ya ƙaryata, ko ba haka ba? Shi yasa nan malai ba da ya ce li'annahum kanu la yu'minuna bil ba'th, domin su ba sun kasance ba sa ma yin imani da me? Tashi bayan an mutu. Za'ama allazina kafaru allan yub'ath qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allah yasir.
بما عمل وذلك على
To ka gani shine hikima, duk abin da ka gani a Qur'ani yana da hikimar da yasa Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi ko ya kawo shi.
Na'am.
Kenan bai zama maimai ba, Allah ya kawo dan ya nuna muku duk sanda mushrikai kuma suke yi wa wato rayuwa, to Yahudawa sun fi su san su rayu a duniyan nan. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce to wa minal ladhina ashraku, har ma sun fi waɗanda suke shirka ga Allah suka kafirce ma Allah san wato rayuwa a wannan duniyar. Kun gane ko? Su habburi suke su kai shekara 1000. Kun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce ko da an ba su shekara 1000n nan, sun kai shekara 1000n, wannan ba zai hana su Allah ya kama su da azaba ya azabtar da su ba. Kun gane ko? Kuma Allah mai gani ne dangane da abin da suka kasance wato suna aikatawa. Idan sun aikata abin mai kyau, Allah zai sa kanka musu da abin da suka aikata mai kyau. Idan kuma suka yi mummuna, to Allah subhanahu wata'ala zai musu sakamakon aikinsu mummuna da suka aikata. Allah ya tsare mu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله
Na'am.
مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله
Na'am.
وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙul, ka ce da su, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance wato maƙiyi ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to ka ce da su halle shi mala'ika Jibrilu shine wanda ya saukar a bisa zuciyarka, wato ya saukar da alƙur'ani a bisa zuciyarka kenan.
Na'am.
Bi iznillah, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi wannan alqur'ani da aka saukar wato a gare ka yana gaskata abin da yake ya gabace shi wato na littattafai.
Wa hudan, kuma shiriya ne, wa bushra, kuma abu ne wato littafi ne wanda yake bushara, littafi ne wanda yake shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai, kuma yake yin bishara zuwa ga abin da yake mai kyau mai daɗi, ko ba haka ba? Lil mu'minina, amma lil mu'minin, ga waɗanda suke muminai. Sannan Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyi ga Allah, wa mala'ikati, kuma maƙiyi ga mala'ikunsa, kun gane ko? Wa rusuli, kuma maƙiyi ga manzannin Allah, wa Jibrila, kuma maƙiyi ga Jibril, wa Mikala, kuma maƙiyi ga mala'ika Mika'il, fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun lil kafirin, shi ma maƙiyi ne ga waɗanda suke kafirai. To ya za a yi ana cikin magana akan wato labari akan Yahudawa, kun gane ko? Da irin yadda suke son rayuwar duniya da kuma kaza kaza, sai Allah ya kawo magana akan ƙiyayya da kafirai, wato da Yahudawa ka suke yi wa, wato ko kafirai suke yi ma annabawa, waliyansa, masoyansa, mala'iku da shi kansa. Allah ya kawo magana ƙiyayya. To shi yasa wani lokacin dole sai an koma asbabun nuzul, kun gane ko? Akwai ruwaya ta Ibn Abbas, kun gane ko? Abdullahi dan Abbas, Imam Ibn Kathir ya kawo ta, sannan kuma a nan a cikin littafin Al-Isti'ab fi Bayan al-Asbab, mausu'a ce ta asbabul nuzul, su ma sun kawo ta, amma duka akwai ruwaya ce ta Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, amma an kawo ta da nau'ika daban-daban. Za mu ɗauki mu haɗa mu ciro a cikin Ibn Kathir ɗin, kuma mu ciro a nan, kun gane ko? A ƙarƙashin ayar qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu, wannan ayoyi guda biyu da Allah ya karanta mana, kun gane ko? A hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas, za mu taƙaice saboda suna da tsayi, za mu ciro abin da a taƙaice sai mu karanta. Wato hadisi ne ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Kun gane ko? Ya ce wato Yahudawa sun zo, aqbalat yahud ila nabi sallallahu alaihi wasallama faqalu, Yahudawa ne suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce da shi, ya Abal Qasim, ya wato baban Alqasim, ana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da alkunya da Alqasim, ɗaya daga cikin ƴaƴayensa, ko ba haka ba? Suka ce nas'aluka anil ashiya, nas'aluka an ashiya, za mu tambaye ka dangane da wasu ababe, kun gane ko? Wato za mu tambaye ka dangane da wasu ababe, fa in ajabtana fiha, idan ka ba mu labari kenan, fa in ajabtana fiha, idan ka ba mu labari a cikin waɗannan abubuwan, itba'anaka, kun gane ko? Atba'anaka, za mu bi ka, za mu ma biyayya, mu imani da kai, kun gane ko? Wa saddaqnaka, sannan za mu gaskata ka, wa amanna bika, sannan za mu imani da kai. Daman kun ga magana ne ake akan Yahudawa. To Yahudawa ne suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce za su yi masa tambayoyi. Anan Ibn Kafir ya kawo su da cewa za su yi masa tambayoyi ne kamar guda huɗu, kun gane ko?
Na'am.
Tambayoyin nan ga sunan. Na farko, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ku tambayi abin da kuke so ku tambaya. Sai suka fara da tambaya ta farko, suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani abu ne ko kuma wani abinci ne wato Isra'il ya haramta ma kansa wato kafin a saka masa da Attaura? In an ce Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam, kun gane ko? Suka ce wani abinci ne Annabi Yaqub ya haramta ma kansa wato kafin a saukan masa da Attaura? Kenan tambaya ta farko kenan ko? Tambaya ta biyu, sai suka ce ka ba mu labari dangane da wannan annabi da aka ce zai zo, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da cewa tanamu ainahu, mun gane ko? Idanuwansa tana bacci, wala ya namu qalbahu, amma wato zuciyarsa ba ta bacci. Ya faɗa mana, ya ba mu labari dangane. Kun ji tambaya ta biyu ko? Sannan ka ba mu labari amsa, me yasa ake samu wato idan mace ta haihu, an haifi yaro, ake samu yake kama da mahaifiyarsa ko ya kama da mahaifinsa? Tambaya ta uku kenan ko?
Na'am.
Tambaya ta ƙarshe sai suka ce, wato ka ba mu labari me yasa Allah subhanahu wata'ala in ya tashi ya aiko manzo a wato mala'ika zuwa ga annabi, sai ya aiko mala'ika Jibrilu, ko kuma wani annabi ne, wani mala'ika ake aikowa ya kawo saƙo zuwa ga annabawa? Wayannan tambayoyi guda huɗu, saura amsa su ko?
Na'am.
To, na farko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wato abincin da wato shi wato annabi Yaqub ya haramta ma kansa, wato shine saboda annabi Yaqub ya yi wata rashin lafiya ne, sai wa Allah alkawari kamar yadda muka karanta akan magana akan bakance, sai ya bakance ya yi alwashin cewa idan Allah ya bashi lafiya to ba zai ci naman raƙumi ba, ba zai sha kuma nonon raƙumi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana daga cikin abin da Allah ya sa masa son, ba abin da ya kai naman raƙumi abin soyuwa ci a wajensa, haka nan abin sha kuma babu abin da ya kai nonon raƙumi abin da yake so a cikin abubuwan sha. To amma saboda ya yi wa Allah wato wata ibada ta musamman, abu ne halal gare shi, amma sai haramta kan.
Na'am.
Allah ya ce kullu ta'ami kanat illa li bani isra'ila illa ma harrama isra'ila ala nafsi.
Kana hillan. Isra'ila.
Yace da Allah ya ce dukkanin abu wato abinci ko ya kasance halal ne ga banu Isra'ila, sai dai abin da shi Isra'il annabi Yaqub ya haramta ma kansa da kansa. Mun gane ko? To yanzu wannan shine ya ce yayi alƙawari idan Allah ya bashi lafiya ba zai ci naman raƙumi ba. Wannan sai manzo Allah ya gaya musu wannan. Sai ya ce musu gaskiya ne, suka ce gaskiya ne. Tambaya ta farko kenan ko? Tambaya ta biyu sai manza da suka yi ita ce me? Eh? Tambaya ta biyu ita ce me? Tambaya ta biyu ita ce cewa me yasa eh?
An ai ɗa yake kama da
Ɗaya yake ko kuma kafin ita ita ce ta kusa da ƙarshe.
a ta ce ta uku.
Me yasa wato afwan? Eh, ina ga ita ce dai kamar yadda Alaramma ya faɗa.
Na'am.
Wato me yasa ɗaya yake kama da mahaifiyarsa ko yake kama da mahaifinsa?
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wato tsakanin miji da mata aka samu alaƙa ta auratayya, sai maniyi namiji ya riga zuwa ga mahaifa, shi ne kenan a sama, sai a samu Allah ya haɗa halitta na yaro da zai zo sai zamto ya yi kama da wato mahaifinsa, saboda maniyin shi shi ya fara isa ga zuwa ga wajen halitta. Hakanan idan wato maniyin mace shine yake a sama, to haka nan sai Allah ya kaddara shi yaron ya zamto ya fi kama da mahaifiyarsa. Sai ya ce da su gaskiya ne, suka ce gaskiya ne. Tambaya ta biyu, ta uku, yawwa, tambaya ta uku sai suka ce masa wato me ake nufi da wato cewa annabin da zai zo shine annabi, shi wannan annabi kenan da shi suke magana da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wato idanuwarsa tana wato tana bacci amma zuciyarsa ba ta yi. Ce domin saboda su annabawa wannan alama ce daga cikin alama ta annabta.
Na'am.
Kun gane ko? Zuciyarsu ba ta kwana, domin shi yasa in suka yi mafarki ma wahayi ne. Saɓanin wanda ba annabi ba kai zo ya ce ya yi mafarki an gaya masa kaza na addini kuma ka karɓa. A annabin Allah shi kaɗai ne wanda mafarkinsa wahayi ne, gaskiya ne. Kun gane ko?
Na'am.
Nan ma ya ce musu gaskiya ne, suka ce gaskiya ne. To a wannan ruwaya ta Imamu Ahmad shi ma an kawo magana cewa ya suka ƙara mai ma da tambayar kenan cewa akwai wato wani sauti da yake fitowa daga sama na tsawa. Wannan wane irin abu ne, wane irin sauti ne?
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari, wato girgije in zai saukar da ruwa ne sai Allah ya wakilta mala'ika na tsawa ya buga wannan tsawa, wato sai girgije ya wato yanke ruwa ya zo. To sai tambaya ta ƙarshe wacce ita ce suka ce idan ka ba mu ita yadda muke so to za mu yi imani.
Na'am.
Ita ce shi wato me yasa wato wani mala'ika ne daga cikin mala'iku ai wato ake aikowa dangane da wato ya kawo saƙo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wani mala'ika zuwa ga annabawa.
Mun gane ko?
Zuwa ga annabawa.
Wato zuwa ga annaba, ya kawo sako zuwa ga annaba.
Na'am.
A wata ruwaya suka ce fa inna ma baqitu hadhihi hatta nattaba'uka, wato tambaya guda ce ta yi saura sai mu maka, wato mu bi ka akan alkawarin da muka yi maka, shine akhbirna min mallazi ya'tika min mala'ika, ka ba mu labari wa yake zuwa maka da sako daga cikin mala'iku.
Na'am.
Mun gane ko? Domin babu wani annabi face sai mala'ika ne yake zuwa masa da sako. Mun gane ko? To kai ma wane ne yake zuwa maka da sako? Idan ka ba mu wannan amsar, za mu bi ka, za mu imani da kai. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu huwa Jibril.
Na'am.
Shine mala'ika Jibril. Qalu, sai suka ce zalika allazi yanzulu bil harb wal qatl, wannan wanda yake zuwa da yaƙi da kisa, yake sa a yi yaƙi a kashe mu, za ka aduna, wannan maƙiyinmu ne. Kun gane ko?
Na'am.
Ka ce wannan maƙiyinmu ne, za ka aduna minal mala'ika, wannan maƙiyinmu ne daga cikin mala'iku. Lauƙulta, da dai ka ce Mikala, da dai ka ce mala'ika Mika'il ne, allazi yanzilu bil matar, wanda yake saukar da ruwan sama, kaga ruwan sama alheri ne ko?
Na'am.
War rahmata, da rahama.
Na'am. Na'am.
Kun gane ko? Taba'anaka, da mun bi ka. Kenan wato kaji wani abu da suka riƙe, saboda shi mala'ika Jibril ne shi yake cewa a yaƙi kafir, qatilul mushriki. Kun gane ko? Wajahidu, shi yake ka ayoyin jihadi ko da ayoyin a yaƙi kafirai.
Na'am. Na'am.
Shine fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafir. Kun ji to bayani alakar wato ayoyin da suka gabata da waɗannan ayoyi. Dama ana cikin gwagwarmaya ne da su Yahudawa, kawai sai suka zo kuma wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga tambayoyi, kuma duka tambayoyin da suka yi an ba su amsa su, amma da yake ba san gaskiya suke ba, sai suka ce ai mala'ika Jibrilu maƙiyinsu ne, baya son su. Kaga a nan me yake nuna maka? A nan gurin sai Allah yake nuna maka ƙiyayya da mala'ika guda yana nuna ƙiyayya da dukkanin mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake a cikin imani. Kun gane ko? Rashin imani da manzo guda yana rusa imani. To haka nan mala'ika guda an baka yadda da shi ba, da suka ce suna adawa da mala'ikun Allah ga baki ɗaya, sai Allah ya ce, suka ce kai suna adawa da Jibrilu, sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati. Kaga ba Allah bai dawo ya fara cewa man kana aduwwan Jibrila ba, sai ya ce lillahi. Kaga yin adawa, ƙiyayya da Jibril tana sabbaba ƙiyayya ga Allah subhanahu wataala, ko ba haka ba?
Na'am.
Yin ƙiyayya ga Jibril yana sabbaba ƙiyayya da manzannin Allah ga baki ɗaya. Yin ƙiyayya da Jibril yana sabbaba ƙiyayya da sauran mala'iku ga baki ɗaya. Shi yasa Allah dan ya nuna maka imani ba ka zaɓen wani ɓangare ka bar wani ɓangare.
Na'am.
Sun ce sun yarda da Mika'il saboda me? Shi yake saukar da ruwan sama, ko shine wakili na saukar da ruwan sama. Suka ce shi ke da rahama, shi ko mala'ika Jibrilu mukiyi ne, shi yake saukar da, yake kawo ayoyi na yaƙi, yake kawo ayoyi na kisa, ko ba haka ba ne ba? To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyi ga Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa rusulihi da manzanninsa, wa Jibrila da Jibrila, wa Mika'il da Mika'il. In gane ku? Fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, to lalle Allah shi ma maƙiyi ne ga kafirai, domin mai aikata haka kafiri ne, dan mumini baya ƙiyayya da mala'ika. In gane ko? Mala'ikun Allah imani ake da su, kuma za a so su saboda masoya Allah ne. Shi yasa ƙiyayya da mutumin da mai imani kamar ƙiyayya ne da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin hadithul qudsi ya ce man adani waliyan faqad azantuhu bil harb, ko ba haka ba? Duk wanda wato yayi ƙiyayya ga masoyina, waliyina, kamar yayi shela ne da yaƙi tsakanina da shi. In ga yaƙi da Allah akwai nasara a ciki? Babu nasara, sai taɓewa. Allah ya tsare mu. To duka wanda zai wato yi wani abu da zai wato sabbaba wato rashin imani ko kuma ƙiyayya ga masoyi Allah, to yana nuna cewa shi ma ba masoyin Allah ba ne. Alamar so ga Allah da Da manzansa, ko alamar son ka ga Allah subhanahu wata'ala shine mai son bayinsa na gari, son wato manzanninsa, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi yasa a can ma Allah ya kawo ka'ida cikin surata Ali Imran, ya ce kul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, har in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Sai aka ba da ka'ida, har in ka kasance kana son manzo sallallahu alaihi wasallama, to ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamar son bin manzan Allah shine alamar son Allah.
Na'am.
Kenan wannan sai ke nuna cewa yin ƙiyayya da manzo guda kamar da ma wato ƙiyayya ne da dukkanin manzannin Allah. Yin ƙiyayya da mala'ika guda kamar ƙiyayya ne da sauran mala'iku da kuma da Allah shi kansa subhanahu wa ta'ala. To sai Allah subhanahu ya ce to duk wanda ya kasance haka, Mika'il, kun ga ai mala'ika ne Mika'il, ana sanya sunan ma na Mika'ila ko a ƙasashen, ko ba haka ba?
Na'am.
Ana sa suna Jibril, sunan mala'ika ne, ana sa kuma me? Mika'il. Amma ban taba ji an sa Azra'ilu ba. Me yasa ba a sa suna Azra'ilu? Shi ma mala'ika ne, bawan Allah ne.
Na'am.
Ko dai yana da alaka da mutuwa, mai ɗaukar rai ne ko? To ya kamata a dinga sa suna Azra'ilu, ko tsoron shi za a dinga ji. Ba za a sa ba. To kun ji Yahuda su ma kukan da suka ca suka Jibrilu shi ke kawo yaƙi. Ka sa mutum Azra'ilu ya dinga tsorata mutane, ko ba haka ba?
Na'am.
Mutum da ka ya gan shi ce ya ga mutuwa. Allah ya tsare. To sai Allah ya ce kuma man kana aduwwan li Jibrila, haka nan duk wanda ya kasance wato maƙiyi daga Jibrila, fa inna Allah fa innahu nazzala. To ku tsaya ku ji muhimmanci da ƙima ta Jibrila. Kun ga a can aya ma ta farko za ku gani, bayan an ce fa inna Allah man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai aka keɓance Jibril.
Na'am.
Keɓancewa kaga zikirin khas ba'da al'am, malaman balaga suka cewa yana fa'idantar da wato mahimmancin abu da ƙimarsa da girmansa a gurin Allah. Bayan an kawo mala'ika ga baki ɗaya mala'iku, sai kuma aka ce Jibrila, aka ce Mika'il. Wannan yake nuna matsayinsu na musamman a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman shi Jibril shi ne aminul wahyi, wato wanda duk annabawan da Allah ya turo da saƙo, mala'ika Jibril shi ne yake kawo musu saƙo. Gani ko? Bayan an ce mala'ika, ko da ba a ce wato Jibrila wa Mikala ba, ai shi kenan duka sun shiga ciki. To amma da a nuna maka matsayin Jibril da Mika'il, sai aka ware su bayan suna cikin wa mala'ikati. Nan ma kuma aya ta biyu sai Allah kuma ya ce man kana aduwwan lillahi, kun gane ko, wa mala'ikati, sai kuma ya ƙara cewa me?
ورسله
Afuwan, can ayar bai kawo su ga baki ɗaya ba, a nan ne aka kawo su kenan ko? Can ce qul man kana aduwwan li Jibrila, aka keɓance tunda matsalar tsakanin daman Jibrila ne da su Yahuda.
عدوا لجبريل. نعم.
Sai aka to sai nan Allah ya kawo shi man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai kuma ya ƙara cewa wa Jibrila wa Mika'il. Kaga sai aka keɓance Jibril da Mika'il da a nuna maka matsayinsu da girmansu a bisa sauran manzanni ko kuma a bisa sauran su mala'iku na Allah. Duka mala'ikun Allah suna da matsayi, suna da falala, bal ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah subhanahu wataala, umarnin da Allah ya ba su shi kadai suke bi. Kun gane ko? Ba sa saba. To amma duk da haka a cikin su kuma akwai, kamar yadda muka ce cikin komai zaka ga akwai na sama, ko ba haka ba? Hatta aljannan nan da kuke ji akwai ta sama, ko ba haka ba? Akwai aljanna kala-kala, kuma akwai aljanna ta ƙololuwa wacce annabawa da manzannin Allah su kaɗai suke wato isa zuwa gare ta. Kun gane ko? Sannan a cikin wato manzanni haka, tilkar rusul faddalna ba'dhum li ba'd.
بعضهم على بعض. بعضهم على بعض.
Kun gane ko? Tilkar rusul faddalna ba'dhum ba'da, ko minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat.
بعضهم على بعض. بعضهم درجات.
To haka nan a nan ma sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa bayan ya kawo mala'ika wa mala'ikati wa rusuli, sai ka ce kuma wa Jibril wa Mika'il, da a nuna a keɓance su aka kawo su ba da zikir al'am, zikir khas ba'da al'am. An kawo am ga baki ɗaya mala'iku, sannan kuma aka ambace su su daban da a nuna girman su da matsayin su na musamman A gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk wanda ya kasance yana ƙiyayya da su, yana gaba da su, fa inna Allah aduwwul lil kafirin, lalle Allah maƙiyi ne dangane da kafirai. Kenan kafirai saboda sun yi ƙiyayya, ba sa son ɗaya daga cikin manzannin Allah ko ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, kenan imani bai cika ba. Kun gane ko? Domin dole sai ka yarda da dukkan wato mala'iku sannan imaninka ya cika. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Na'am.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad anzalna ilaika ayatin bayyinat, haƙiƙa mun saukar maka wato da ayoyi bayyanannu, wadihat kenan, ayoyi waɗanda suke bayyanannu, an karanta su ana gane su. Shine ana magana ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce to wa ma yakfuru biha, duk wanda babu mai kafircewa da waɗannan ayoyi bayyanannu illa alfasiqun, sai fasikai kafirai. Duk inda kaga Allah ya kawo alfusqu a cikin Alkur'ani, ɗayan cikin guda biyu ne. Imma dai ya zo da ma'ana na fasikanci wanda yake kafirci, kafirci wanda yake fitar da mutum daga musulunci, ko kuma ya zo da ma'anar fasikanci babban laifi, laifi babba amma baya fitar da mutum daga cikin doron addinin musulunci. To a nan ana magana ne da kafirai, domin me? Wa ma yakfuru biha, ita za ta fassara maka illal fasiqu, babu wanda ke kafircewa da ayoyin Allah sai wa? Sai kafirai. Ina alfusku ana alkufru yake nufi. Kun gane ko? Shine sai Allah ya ce me, wato kamar ka ce Allah me yasa suka kasance kafirai fasikai bayan damun kuma ya riga ya bayyana maka wa ma yakfuru biha. Bugu da ƙari, awa kullama ahadu, a duk lokacin da aka riƙe alƙawari da su, shine awa kullama ahadu ahadan, a duk lokacin da aka riƙe alƙawari, wani irin alƙawari da su, na baza fariqun minhum, sai an samu daga cikin su wasu sun yi watsi da wannan alƙawari, sun jefar da su a bayan bayan su kenan. Shine na baza fariqun minhum, za su jefar da wannan alƙawari. Kun gane ko? Su ƙi yin aiki da shi. Shi yasa sai samto sun zama kafirai. Allah ce bal aktharuhum la yu'minun, da yawan su ba sa yin imani. Kun gane ko? Bari dai da yawan su wato waɗannan Yahudawa ba sa yin imani, sai kaɗan daga cikin su ne suke dawowa su karɓi addinin Allah, su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan aya ita ma tana nuna maka cewa wato wani hali daga cikin jigon manyan hali na Yahudawa shine me? Saba alƙawari. Kun gane ko? Duk alƙawarin da aka yi da su sai an samu daga cikinsu sun warware, kuma da yawa daga cikinsu su ne suke warware alƙawari, ko ba haka ba? An yi alƙawari da su in manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo za su yi imani da shi, kamar yadda malam ya ce ana ai kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun min ai ahadan, ya ce an imani bin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa za su imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za su taimake shi akan mushrikai su Yahudawa. Amma me ya faru? Nabadahu, ai sai suka yi jifa, wasu daga cikinsu sai suka yi jifa da wannan alƙawari suka yi kamar duk mutumin. Me yasa Allah ya ce nabadahu fariqun? Ai ba kamar ka ɗauki ka jifa da shi ba, ai nabadahu jifa na ma'ana, suka watsar da magana, suka yi ƙin aiki da wannan alƙawari. Haka nan ma in ma na ma'ana zahiri ne, jifa da littafin Allah me yake? Jifa da alƙawarin Allah, a ce gashi a rubuce ka ɗauka ka jefar da shi, kafirci ne, ko ba haka ba? To haka nan ƙin yin aiki da shi da rashin yarda da shi menene? Kafirci ne, ka ce baka yarda da shi. In gane ko? Shi yasa Allah ya ce to duk lokacin da aka riƙe alƙawari da su zaka same su da yawa daga cikin su wato suna warware shi. Aktharuhum la yu'minun, wato da yawan su ba sa yin imani wato da Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah subhanahu wata'ala ce
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu wato daga gurin Allah, dan a ƙara tabbatar muku akwai manzon da zai zo ba daga gurin Allah ba, ko da Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, ya yi shiru, ai manzo daga gurin Allah, wai dan a ƙara tabbatar muku rashin imaninsu da ƙin Allahnsu. Min indillahi, daga gurin Allah kenan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi ana. Musaddiqul lima ma'ahum, wanda yake gaskata wato abin da ke tattare da su. Shi manzo da ya zo wato ya gaskata littafin Attaura da ke tare da waɗannan Yahudawa. Kun gane ko? Ai musaddiqul lima ma'ahum, amma me faru? Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, sai wasu jama'a daga cikin waɗanda aka bai wa littafi, su ne Yahudawa, sai suka yi watsi da wannan annabi, suka ƙi yadda su imani da shi. Me suka yi watsi da shi? Kitaballahi, littafin Allah kenan, abin da yake cikin littafin su ko kuma abin da wannan manzo ya zo da shi dukansu. Dan in ka yi watsi da Attaura kamar ka yi watsi da me? Alƙur'ani ne. In ka yi watsi da Alƙur'ani kamar ka jefar da abin na Attaura ne. To shine Allah yake ba mu labari, na baza fariqun minal ladzina utul kitaba kitaballahi, wato sai wata jama'a daga cikin waɗanda aka bai wa littafi, Yahudawa kenan, suka wato yi jifa kitaballahi, da littafin Allah shine Alƙur'ani kenan. Jifa kamar yadda muka faɗa, suka ƙi yin amfani da shi. Kun gane ko? Kuma baya hana wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya yi jifa da shi ko littafin Attaura, ya yi jifa da littafin Allah kenan, ya kafirta. Kun gane ko? Suka yi jifa da shi wara a zuhurihim, a bayan bayansu kenan, kamar wato suka yin ƙin aiki da littafin. Ai lam ya'malu biha ko bima fiha, ba su yi aiki da abin da ke cikin na hukunce hukunce ba, su ma yi imani da shi ba. Kun gane ko? Walam yu'minu biha, ba su yi imani da abin da ke cikin wannan littafi da aka aiko annabawa da shi ba, bai su imani da wannan littafi da aka wato aiko wannan annabi da shi ba. Allah ya ce ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su san wato hakan gaskiya ba ne daga gurin Allah, ko ka ce kai ka ce kamar ba su san.
Ay Shooting, vivez nos productions autrement.